Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na Daga Littattafan Tarihi daga nan tashar tarihi.ng. A cikin shirin za mu riƙa kawo muku karatun littattafai na tarihin garuruwa da na rayuwar magabata. A yau za mu kawo muku karatun littafin Kano ta Dabo Cigari na Alhaji Abubakar Dokaji, wanda aka wallafa a shekarar 1958, wanda Maude Rabi'u Gwadabe zai karanto.
Sarkin Kano Abdullahi na ɗaya, Abdu Mai Kano. Bayan rasuwar Sarkin Kano Usmanu na ɗaya, sai Sarkin Musulmi ya aiko da takardar naɗa Abdullahi. Ga yadda muka samu labari, wai sai wazirin Sokoto da magatakardan Kano Jalli suka riƙa cuku-cuku suna neman juya maganar. Da dai Kana suka fahimci haka, sai suka yi hawan yaƙi a ranar da za a naɗa sarauta, suna jira su ji abin da wazirin Sokoto zai ci. Da suka ji an ambaci sunan Abdullahi a takarda, sai ransu ya kwanta. Sarkin Kano Abdullahi na ɗaya mutum ne shi mai kwarjinin gaske da ƙarfin arziki. Shi mutum ne wanda ya shahara da adalci da tsayawa kan shari'ar musulunci, har an ce yakan ci, ko da yatsan nan cetawa ta taki shari'a sai in yanke ta. Shi ne ya ƙarfafa sha'anin mulki da ikon sarakuna, ya yi ƙarfi da gaske, har yanzu ake ganin alamunsa a wajen sarkin Kano. Mutum ne shi mai ƙarfi wanda sarakunan Sudan duka ke tsoro, shi kam baya tsoron kowa banda Allah Ubangiji. Idan ya hau doki baya waiwaye, an ce in ya harari mutum sai mutum ya ji kamar ya zagonye. Baya nuna bambanci ga kowane mutum wanda ya taki shari'a, don haka kowa ke tsoronsa. Saboda girmansa ne yawancin mutane masu suna Abdullahi ake musu laƙabi da Mai Kano. Ya tara kayan alatin sarauta da kayan yaƙi da ingarmu masu yawa. Masihirci Malam Mai Mazari. A zamanin Sarkin Kano Abdullahi ne aka wani shahararren mai sihiri, wai shi Malam Mai Mazari, wanda ya zauna unguwar Hausa ta Kano. Shi ne wai masu unguwa suka tsananta masa akan kuɗin ƙasa, sai ya fusata, ya ɗauki buzunsa ya jefa sama, sai buzu ya tsaya, ya yi tsalle ya hau kan buzun ya zauna, ya ce da masu karɓar kuɗin ƙasa cewa su ɗebe ƙasarsu, shi ko ya zauna akan ta Allah. Daga nan dai kuma sai ya tashi daga garin ya koma Tsakuwa, daga can kuma ya nufi Ningi, ya mallake ƙasar saboda ƙarfin shirinsa. Shi ne kakan ɗan yaya sarkin Ningi wanda ya damu Kano a zamanin Bello da Alu. Sarkin Kano Abdullahi na ɗaya ya shekara 28 yana sarauta. Ya rasu a Karofi ta ƙasar Katsina sa'ad da za shi Sokoto. Ya rasu ya bar ‘ya'ya masu yawa waɗanda suka yi sarauta. Cikinsu akwai sarakuna da kuma ƙasaitattun hakimai kamar Waziri Ahmadu Mai Shahada wanda Turawa suka kashe. Akwai kuma Ciroma Musa wanda shi ma Turawa ne suka kashe shi a Birmi lokacin da suka bi sawun sarkin musulmi Attahiru bayan sun cinye Sokoto. Akwai kuma Ɗanburan Haruna wanda ya ƙasaita zamanin sarkin Kano Usmanu na biyu, har wani makaɗi yana masa kirari yana cewa shigo ta kudu ɓullo ta arewa, gidanku ne wa za ya hana ka. An taɓa samun wata shekara aka ce da sarki da duka hakimai su shiga jirgin sama su yi kallo. Sai shi wannan makaɗi ya ce cikin waƙa, Ɗan Buran, kar ka hau jirgin sama, in ya lula ya tafi kenan. Mai jiran gado mai kamar na Kano, ai sai da rai ba nasa ba ne ba. Ga lissafin ‘ya'yan sarkin Kano Abdullahi da suka yi sarauta: Muhammadu Tafida, Yusufu Galadima, Musa Ciroma, Halilu Ciroma, Isiyaku Galadima, Sule Ɗanburan, Ayuba Ɗanlawan, Shehu Galadima, Muhammadu Wambai, Malam Gajere Ɗan Iya, Ahmadu Waziri, Ali Ɗanburan, Usmanu na ɗaya sarkin Kano na tara, Mai Lafiya Ɗanburan, Alu sarkin Kano na bakwai, Usmanu na biyu sarkin Kano na tara, Mai Lafiya Ɗanburan, Alu sarkin Kano na bakwai, Umaru Galadima, Cigari Ɗanburan, Unkulu Ɗanlawan, Abbas sarkin Kano na takwas, Idrisu sarkin dawakin tsakar gida, Sa'adu ɗan Makoyo, Salihi Taraki, Haruna Ɗanburan, Husaini ɗan Isa, Muhammadu magajin gari, Mamudu magajin gari, Zakari ɗan Maje, Umaru ɗan Isa. Sarkin Kano Bello. Duniya ba ta rago ba. Sarkin Kano Bello yana daga cikin ‘'ya'yan Dabo guda uku waɗanda suka yi sarautar Kano. Bello shi yake bin Abdullahi Maje Karofi. An ce bayan uwarsu ta yaye Maje Karofi sai da daddaɗe ba ta haihu ba.
Ta aiki wa sarkin musulmi Muhammadu Bello, ta ba shi labarin wannan rashin haihuwa. Ya ce da ita ta yi haƙuri, takwaransa na zuwa. Bello sarautar Turaki ya fara yi tun zamanin sarkin Kano Usmanu. Nan ya zauna a gidan Turaki na yanzu, wato a Magashi, har akwai wata taska da ake ce da ita Turakar Bello. Ita wannan turaka nan aka ce Bello ya yi ijtihadin neman duniya shekara da shekaru, har ya ƙaurace wa matansa, baya samun isasshen barci sai wuridi, har in ya zo fada da safe sai ya riƙa gyangyaɗi, sai ɗan uwansa Abdullahi ya riƙa masa kakaci, yana cewa in dan duniya kake hana idan ka barci to ka same ta. Shi Bello malami ne, karimi ne, mai ƙoƙarin riƙon duniya har baya zuwa yaƙi. In an yi masa magana sai ya ce mu muna daga nan, addu'ar mu kuwa ta ne mana aiki tana ba mu nasara. Saboda tsananin ƙoƙarinsa bisa roƙon Allah har ya sami ishara zai yi sarki. Yakan ce wallahi, tallahi ba zan zama wan sarki ba, ko ɗan uwan sarki, sarkin dai zan yi. Sa'ad da sarkin Kano Abdu ya mutu a Karofi, sai mutanen Kano suka miƙa zuwa Sokoto. Da suka isa, sai aka shiga shawarar wanda za a yi wa sarki. Sarkin Musulmi Umar ya ambaci Galadima Yusufu, wazirin Sokoto kuwa ya ambata Ɗallawan, sai aka kasa tsaye da magana kan ɗayansu. Wai sai Nana ‘'yar Shehu Mujaddadi ta ce, to, kai sarkin musulmi ka haƙura da naka, kai ma waziri ka haƙura da naka, duk a bar su a yi wa Bello. Shikenan sai shawara ta tsaya a kansa, aka shirya za a naɗa shi ranar Laraba, sai ya ce a bari sai ranar Alhamis, in dai har shi za a yi wa. Ɗan Waire gwanki shabara. A wajen kashe fitinan Maraɗawa, wato jama'ar Maraɗi ta jamhuriyar Nijar, idan ma akwai ƙoƙarin addu'a Bello, to akwai kuma aikin shahararren jarumin nan Jarmai Ɗan Waire. Sa'ad da fitinan Maraɗawa ta yi yawa, sai Ɗan Waire a lokacin yana dagacin Waire, ya ce yana so sarkin Kano Bello ya yi masa izini ya kashe fitinan nan. Sai Bello ya ce ya yarda. Ɗan Waire ya aike wa Jarman Maraɗi, wai shi Ɗan Baba, ya ce su gama a Ruma, ƙasar Katsina. Da suka gamu, sai aka ja daga, aka bar wa Ɗan Waire da Ɗan Baba fage, suka kama faɗa. Ɗan Waire ya sare shi da takobi, ya tashi. Sa'annan Ɗan Waire ya koma sansani, ya sake shiri, ya komo, ya tasamma Ɗan Baba, ya buge shi, suka faɗi shi da dokinsa, sa'annan ya birma masa mashi a ƙirji. Shikenan Ɗan Baba ya mutu, gayya ta watse, fitinan Maraɗa ta ƙare har abada. Bayan Ɗan Waire ya yi wannan nasara, sai Bello ya naɗa shi sarkin yaƙi, sai ya riƙa neman kangara. Saboda haka Bello ya tuɓe shi ya kore shi, sai ya tafi Sokoto. Sai sarkin musulmi ya izini ya ce a bashi mazauni a ƙasar Katsina. Aka gina masa gida a Ruma. Ɗan Waire wanki shabara kamar yadda ake masa kirari, bai mutu ba sai zamanin sarkin Katsina Muhammadu Dikko, wanda ya ɗaure shi a kurkuku don tsoron tawaye har ya mutu a kurkuku. Ba a samu tartibin ainihin ko mutumin wani gari ne shi Ɗan Waire ba, amma har yanzu zuriyarsu ce ke sarauta a Waire, kuma ita ke yi a Ruma. Ɗan Waire jarumin gaske ne, har maroƙan yanzu kan yi wa mutane kirari suna cewa ɗan Wairen ƙarshen zamani. Hamisu sarkin kiɗa shi ke wa sabo wakilin tauri kirarin haka. Ɗan Gyatun sarkin fadan Bello. Sarkin Kano Bello yana da wani sarkin fada wanda babu irinsa, wai shi Ɗan Gyatun. An ce lokacin da Bello ke ɗan sarki suka saba da shi, da Bello ya sarauta, sai shi Ɗan Gyatun ya ƙaurace masa. Bello ya sa aka kira shi ya riƙa zama a gefen shimfiɗa ta saurin fadanci. Ran nan sai Ɗan Gyatum ya tsartar da yawu a gaban sarki. Wani bafadi ya masa tsawa, Ɗan Gyatun ya bari sai da aka sake zama, sai ya bankaɗe shimfiɗar sarki ya tsartuwa. Bello ya ce kowa ya masa magana zai raba shi da wurin. Bello ya rasu bayan ya yi shekara 10 yana sarauta. An naɗa shi cikin shekarar 1883, ya rasu cikin shekarar 1892. Sa'ad da ya rasu kuwa wazirin Sokoto yana nan ya zo Kano. An ce tun kafin Bello ya rasu ya yi wa Galadima Tukur ishara kan cewa shi zai gaje shi, har ma ya masa waɗansu wasiyoyi game da sha'anin riƙon sarauta. An ce wasiyoyin da Bello ya wa Tukur, shi Tukur bai aikata su duka ba, ana zaton shi ne dalili ya gamu da masifar basasa. ‘'Ya'yan Bello da suka yi sarauta, Tukur sarkin Kano na shidda, Abubakar Shiroma, Datti sarkin shanu, Umaru Shiroma. Sarkin Kano Tukur, alkawarin sarkin musulmi. Tun kafin sarkin Kano Bello ya rasu, sarkin musulmi Abdu Ɗanyen Kasko ya yi alkawari zai baiwa Galadima Tukur sarautar Kano bayan rasuwar ubansa. Dalili kuwa domin a wani karo da aka yi tsakanin sarkin musulmi da Argungu, Tukur ya nuna jarumtaka wacce ta hana Argungu samun nasara a kan Sokoto, sai da ya kai su har ƙofar Argungu, yana cewa da sarkin musulmi, zauna daidai a gidanka kake. Argungu suka kawo hari, ya sake dafar ƙeyarsa ya maida su. Wannan jarumtaka ita ta ƙayatar da sarkin musulmi, har ya ce Tukur shine sarkin yaƙinsa, ya ba shi takobi da garkuwa da mashi. Dalili kenan ake yi wa sarakunan Kano kirari, ana cewa sarkin yaƙin sarkin musulmi, shi mashin shi kilishi ke riƙewa in an yi hawa. Labarin sarkin musulmi Abdulrahman ɗanyen kasko yana da ban sha'awa. Shi ne sarkin musulmin da bai yi farin jini ba, wanda a hannunsa daular Fulani ta fara wargajewa. A zamaninsa, Turawa jar fata suka shigo Najeriya ta Arewa, da suka kama Kwantagora da Nufe, suka aika wajen sarkin musulmi ya naɗa wasu sarakunan. Sai Abdulrahman ɗanyen kasko ya rubuta musu takardar amsa, wacce marubuta tarihi suka yarda ita ce ta tsokano tsuliyar dodo har Tura suka yanke shawarar cin ƙasashen Hausa baki ɗaya. Ga abin da sarkin musulmi ya rubuta. Daga gare mu, ban yadda wani daga cikinku ya zauna tare da mu ba, tsakanina da ku babu aminci har abada, kuma babu komai tsakanina da ku sai abin da ke tsakanin kafiri da musulmi, wato yaƙi, kamar yadda Allah ya ce. Wannan takarda tare da raɗe-raɗin Turawan Faranshi sun fara kawo jiki kusa da ƙasar Hausa, ya sanya Turawan Ingilishi suka yi ɗamarar cin ƙasar duka. A zamanin Abdu Ɗanyen Kasko ne kuma gabar ‘'yan ubanci ta kawo ɓaraka babba a Sokoto, lokacin da tsakanin sarkin musulmi da jikan sarkin musulmi Muhammadu Bello ya ɓaci, har shi Hayatu ya yi aminci da Rabe na Borno. Shi kuwa Hayatu kowa ya imanin shi zai gaji sarkin musulmi Umaru. Lokacin Abdu Ɗanyen Kasko ba sasar Kano ta tashi. Naɗin sarkin Kano Tukur. Sa'ad da sarkin Kano Bello ya gamu da ciwon ajali, wazirin Sokoto Ma'azu ya zo. Bayan ‘'yan kwanaki sai Bello ya rasu. Wazirin Ma'azu ya koma da takardar naɗa Tukur kamar yadda ya yi alkawari. Sai waɗansu manyan hakimai irin su Madaki suka ce da shi wannan shiri da sarkin musulmi ya yi bai dace ba, domin Galadima Yusufu shi ne jama'a ke so, shi ya fi dacewa da sarauta. Suka ce ya kamata waziri ya mai da waiwaye gun sarkin musulmi. Shi waziri sai ya ce shi kam ba zai kasa zartar da umarnin sarkin musulmi ba, amma zai shaida masa wannan magana. Sai ya aiki aka shaida sarkin musulmi cewa akwai haɗari wajen wannan shiri. Sarkin musulmi ya mai da jawabi cewa komai zai faru, shi ba zai warware wannan abu da ya ba. Na haka sai waɗansu manyan mutane suka ƙi zuwa masallaci inda ake naɗa sarakuna, suka ce da waziri sai dai ya naɗa sarautar a masaukinsa, wato sabon gida. Tukur ya shiga gidan sarki da ‘yan mutane tsirari. Da Yusuf Galadima ya mubaya'a ya fito, sai ‘yan sarki duka suka biyo bayansa har zuwa gidansa unguwar Ciranci. Da suka taru sai suka yi shawara cewa su bar garin ɗungum kar Tukur ya ƙarasa su. Sai suka fito ta ƙofar Nasarawa tare da gayyarsu duka. Suka tafi Dawakin Kudu, daga nan sai ta kai inda Yusuf ya soka a gidan sarki ya riga aikewa daga tai takardun kira. Duk dagacin da ya yi taurin kai sai a tura mayaƙa su ci garin. Jama'a masu yawa suka goyi bayan su ƙarfi da yaji, suka tara dawaki da kaya, suka ci garuruwa da yawa. A birnin Kano kuwa, Tukur da yake ya san kwanan wasan sai ya shiga shiri. Ba sasa, harin Yusufawa na farko. Yusufawa suka gayyaci Gomalawa da Ningawa da mutanen Misau, sai kuma suka nufo Kano. Da suka iso, sai suka yi sansani a Fage, aka kwana ana bindiga a Fage. Kashe gari da hantsi sai suka shigo birni ta ƙofar mata. Sarkin Gaya Dabo ya sha gabansu ya mayar da su, sai suka fita suka kewaye ganuwar gari ta wajen ƙofar ɗan Agundi. Dakaru suna bin su suna musu ba, tsammanin su gudu suka yi, suka koma Takai suka yi wata 3 suna shiri. Da suka gama shawara, sai Yusufa suka tsaye da shawarar su fara cin Gaya tukunna, sannan su nufo Kano. Suka yi yaƙi mai tsanani a Gaya, sarkin Gaya da ya ga abin ya fi ƙarfinsa sai ya gudo Kano. Da labarin cin Gaya ya iso Kano, sai jama'a Tukur suka karaya. A wannan karan ne dai aka yi Gaya Duguzumba. A wannan karan da aka yi a Gaya, Duguzumba, bawan sarkin Gaya, ya nuna jarumtaka mai ban al'ajabi. Ya ƙi saro, ya ƙi soko, ya ƙi murɗo, ya ƙi kayo, aka rufe shi da duka da taɓare duk a banza. A lokacin da suka ci Gaya, Yusufu ba shi da lafiya. Da ya samu sauƙi sai ya ce a taho Kano. Da suka iso Garku, Sai ciwon sai ya tsananta. Sai ya tara manyan bayan sarki da ‘'ya'yan sarki, ya ce su bi Malam Babba, wato Alu, idan ba haka ba, Sakkwata ba za su ƙyale su ba. Ya ce saboda darajar Alu a wajensu, Alu jikan sarkin musulmi Alu Babba ne, Sakkwata za su yafe su. Ba shegari sai Yusuf ya rasu. Rasuwar Yusuf ke da wuya, sai manyan bayan sarki irin su Ɗan Rimi Nuhu, su sarkin Kakaki suka cika wasiyar da Yusuf ya musu, suka ɗora Alu kan gadon sarauta, suka riga aikewa ana kirawo ‘'ya'yan sarki. Kowane ɗan sarki ya zo in ya yi ta'aziyar rasuwar Yusufu, sai ya zo wajen Alu ya yi mubaya'a. Ga takubba bayan sarki sun zazzare don ko wani zai taurin kai su sare shi. Waɗansu ‘'yan sarki suka share ƙin yarda da wannan shiri, amma gwaggwansu ta yi musu gargaɗi kada su ƙetare wannan wasiya. Harin Yusufawa na biyu. Da dai suka yarda da wannan shiri, sai Alu ya tara su, ya gargaɗe su da su haɗa kai don kada Tukura su rinjaye su, kuma Alu ya yi musu alkawari zai cika shirin Yusufu, ya yi masu sarautunsu in an ci Kano. Daga nan suka taso suka yi zango a Dawakin Kudu. Labari ya iso kunnen Tukur, shi kuma yi wa jama'a gargaɗin kada su karaya, kada su yarda Yusufa su karya su. Da isowar Yusufa unguwar Rimi, sai suka aiko da takarda zuwa ga Tukur, cewa ga su nan bisa kansa. Tukur ya hau, ya haɗu da su a Tudun Maliki, aka buga, suka yi kora, sarkin Kano Tukur ya shigo, ya tsaya a gindin Rimi na ganuwar gari daidai ƙofar makarantar sakandare ta yanzu, inda wata kurna take yanzu a Mahaura. Alu ya shigo, aka yi ƙofa ta wajen wannan kurna akan ganuwa. Bayan an yi karo kaɗan sai gayyar Tukur ta watse. Tukur ya fita ta ƙofar Waika, ya kwana a Bici. Sauran mutanensa suka rarrabu, waɗansu suka yi gabas, waɗansu suka yi yamma. Tukur ya zarce har Kusada, a inda raguwar mutanensa suka haɗu. Daga nan sai suka tafi Kamri, inda suka ce sarkin musulmi ya wa sarkin Katsina umarnin ya bar Tukur ya zauna a nan. A Kano kuwa, Alu ya shigo gidan sarki, ya kuma cika alkawarin naɗa sarautun da Yusuf ya yi niyyar naɗawa in an ci Kano. Aka zauna har wata 9 kan haka. Alu yana Kano tare da hakimansa, Tukur yana Kamri tare da nasa hakiman. Abin sha'awa ne a lura cewa tun fitar Tukur ta ƙofar Waika, kana suka canfa wannan ƙofa har sarakunan Kano ba su shiga ko fita ta cikinta. Karo na ƙarshe a Tafashiya. Ana cikin haka sai sarkin musulmi ya umarci sarakunan Katsina, Kazaure da Zazzau, ya ce su taimaki Tukur ya koma kan gadonsa. Sai suka ce su ba za su shiga wannan zarafi na ‘'yan uba ba. Sai wazirin Sokoto ya aike wa Tukur cewa ya taso ya zo Tafashiya. ‘Yan rahoton Alu suka zo suka ba shi labarin tasowar Tukur. An ce duk inda Tukur ya kwana, Alu yana samun labari. Sai Alu ya taso daga Kano ya kwana Bici, sai Ɗan Zabuwa. Daga nan sai ya nufi Tafashiya, ya yi sansani a Micinjim kan iyakar Kano da Katsina. Rundunar Alu ta yi ta tafiya har ta kusa da Tafashiya, amma Tukur bai fito ba. Sai sarkin Gaya ya sha gaban Yusufawa, ya yi ɗauki har waɗansu suka komo har Kano, waɗansu suka yi Zaria, duk abin nan Tukur bai fito ba. Sai baradiya ƙofar masauki a tsaitsaye, har dai aka so maganin ƙurar Alu. Sarkin Gaya ya sake koma kan Yusufawa, amma da suka dadumo shi, sai ya zo ya wuce masaukin Tukur, ko waiwaya bai yi ba. Sannan sai Tukur ya fito ya hau, ya karɓi mashi, ya yi sukuwar sallah wajen rundunar Alu. Bayan sarki na kewaye da shi suna cewa kai giwa, kai giwa. Tukur ya doshi kan Alu sosai, dokinsa ya yi sassarfa, ya durƙushe. Waɗansu da suka ga lokacin da Tukur ya yi kan Alu sun ce da Allah ya sa Tukur ya isa kan Alu, da sai dai a yi mutuwar kasko. Da dokin Tukur ya durƙushe, sai Tukur ya shimfiɗa garkuwa ta sa ƙasa ya zauna a kai. Wani jarumi ya zabura kansa, ya yi masa makami, Alu kuma ya tsawa kada ya kashe shi. Amma ina, sai aka ɗauko Tukur, yana isowa inda Alu yake yana cikawa. Jama'ar Tukur suka ƙarasa Sokoto, a inda aka haɗo su da waziri da takardar sarkin musulmi cewa a ba su gidajensu. Wannan ita ce alamar sarkin musulmi ya amince da sarautar Alu, amma Alu bai je Sokoto ba sai ƙarshen zamaninsa, kamar yadda za a gani nan gaba. Sarkin Kano Tukur wata 11 kawai ya samu a sarauta. A zamaninsa babu wani abin ɗoraswa sai basasa. Ita kanta basasa ta kawo wata ɓaraka tsakanin Fulanin Kano, wacce ita ta ƙara raunana harkar sarauta a Kano. Illar wannan ɓaraka ba ta fito fili sosai ba sai bayan zuwan Turawa. Tukur ya rasu a fagen fama, ya bar ‘ya'ya biyu waɗanda suka yi sarauta, su ne Muhammadu Lele Shiroma, Bello Waziri a Kambi.
Madalla, nan muka kawo ƙarshen shirin daga littattafan tarihi na yau.
Domin jin ci gaban littafin da muka karanta muku, ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook a ranakun Litinin da Laraba da Juma'a na kowane mako.